Ashe bai tafi ba, so yake kama ta. Ta kira ƙawayenta kaman guda uku, suka zo su taya ta kwana. Suna zuwa suka rufe ƙofa. Irin mangariba ya yi, an yi isha, taram aka hau business, sana'a. Abun ban haushi, har da matar ogan shi, uban gidan shi, take bin matar shi suke wannan fitsarar. Tashi ɗaya kwatsam da Allah ya tashi ya tono asirinsu, sai gashi aka koma ana abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba. A nan gurin wa za a ba wa gaskiya, shi ko ita? Kun san halin ɗan adam, sai haƙuri, kuma baka iya wa ɗan adam. Aiko ya kama su gaba ɗaya ɗaki kaf, ya fyaɗe kowace 'yar bura uba. Sannan ya rubuta wani takardar ta uku, ya ce, "Yi gidanku, ki bar min 'ya'yana." Ya ce, "Ok, that means in sanda na buƙace ki sai ki rinƙa gaya min zancen cewa ke baki buƙata na, waye mutuwa tashi, ko ki ce kin gaji in ƙyale ki zuwa safiya, waye mutuwa ya tashi. That means kin san abin da kike nufi a kaina kenan." Shi kaɗai ta surutun shi. To don Allah dan Annabi ina roƙon ku, ku tsayar da gaskiya akan gaskiya. Duk abin da za ku yi, ku tuna Rabbi na kallon ku. In wani bai ganin ku, Allah na kallon ku. Ku haƙa ƙasa, ku shige can ƙarƙashi ƙarƙashin ƙasa, ku rufo ƙasa kanku. Rabbi na kallon ku. In ba ku ji tsoron shi ba, wa za ku ji tsoro? To gidan duniya ko da za ka ji tsoron wani, kar ka sake ka ji tsoron wani ƙaton banza face Rabbi da ya halicce ka. Mata, mata, ina kiran ku. Mata, ina kiran ku. Ku ji ni, ku ƙara saurara ta. Ni dai ina gaya muku wannan magana ne akan abu ɗaya, saboda zagin da ake mana mu mata yana min ciwo a raina. Ba ƙaramin ciwo ba, amma wasu kwata-kwata ba sa kallon haka. Duk macen da kuga ta fito ta yi magana a kafafen yaɗa labarai, ina ne ina ne, YouTube channel, waye mutu ya tashi, to ku san in dai ta magana akan abu, to ku tabbatar da cewa ya ɓata mata ranta ne. Kamar yadda ni ma ya ɓata min rai. Na san wasu na yi, wasu ba sa yi. To amma ba na iya cewa wancan na yi ko wancan bai, amma don Allah roƙonku nake, don Allah kowacce ta san hannunta. In ma kina yi, addu'a ta gare ki, Allah ya shirya ki, ya sa ki gane. Saboda mutum don abin da yake addu'a ya kamata ku yi mai, saboda shirya na Ubangiji ne. Ba wanda ya isa ya shirya bawa face Rabbi, kuma in lokaci yayi, yayi ne. Ma'asalam, an na dakata.